Wata sabuwa, wata sabuwa, la famille, la famille, ƙasar Cote d'Ivoire ta gayyaci ambassade ɗin Niger wadda ke zaune a cikin ƙasar ta Cote d'Ivoire domin magana bisa kan maganar da mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a kan shugaba ƙasarsu Alassane Ouattara. La famille, da Allah ku bada gudunmuwa ku yi partage in wannan bidiyon, ku bada gudunmuwa ku yi partage in ta domin ta je ga 'yan Niger su gani irin al'amari wanda yake kasancewa a tsakanin ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar mu ta Niger. La famille, ambassade ɗin ƙasar Cote d'Ivoire ta kirawo ambassade ɗin ƙasar Niger a can ƙasar Cote d'Ivoire domin su nuna rashin jin daɗinsu da rashin goyon bayansu dangance da maganar da mai girma General Abdurrahman Tchiani ya yi a kan shugabansu Alassane Ouattara. Wai ƙasar Cote d'Ivoire sun ce wannan magana wadda mai girma General Abdurrahman Tchiani ya yi a kan cewa Patrice Talon da Alassane Ouattara karnukan farautar Emmanuel Macron ne, wai su ba su ji daɗin wannan maganar da General Abdurrahman Tchiani ya yi ba, domin wai wannan magana tana iya jawo masu ta'addanci a cikin ƙasarsu, koko tana iya jawo masu wasu rigimce-rigimce a cikin ƙasarsu. To ai abin da su ambassade ɗin Cote d'Ivoire ba su gane ba. Alassane Ouattara karan Faransa ne wanda ba wai Niger kaɗai ta sani ba, wanda kuma duniya ce ta sani da Alassane Ouattara karan Faransa ne, domin abin da ya yi to ƙarara ga nan an yi walƙiya ne, an ce an gane su tsugunne. Kenan mu don haka ba za mu yarda ba, mu 'yan Niger ba za mu yarda ba. Muna kira da shugabanmu mai girma Janar Abdulrahman Tchiani, matakin da ya yi to ya yi magana akan wannan ne shugaban da Patrice Talon da Emmanuel Macron da kuma Alassane Ouattara, matakin da aka ce za a ɗauka gaskiya bai kamata a ce an wasa ɗaukar shi ba, ko dan wai wata can ambassador ɗin ƙasar Cote d'Ivoire ta yi to ta yi magana, saboda zance ne ake yi na ƙasar mu, saboda muna da tabbacin wannan hari wanda aka kawo a cikin garin Yamai 28 ga watan Janvier, wannan hari ne wanda ba wai shugaban ƙasa ba kaɗai ake nema, kuma ba wai hari ne wanda gaba ɗayan Nijar ce ake nema, gaba ɗayan Nijar ce ake nema. Eh, Allah ne ya kiyaye, eh, Allah ne ya kiyaye, saboda akwai uranium a cikin wannan wajen aje wajen ton 1000. Ba dan da Allah ya kiyaye ba aka yi balle perdue ko aka halbi wannan uranium ɗin ya ƙone cikin wannan ƙasai. Wannan cuta ta uranium wanda kowa ya san ta, radioactive, idan ta yaɗu a cikin Niger, ba wai Niger kaɗai ba, ba wai birnin Yamai kaɗai ba, duk wani birni na cikin Niger da lungu da saƙo, wannan cutar tana iya kewayewa, domin cuta ce mai haɗari, mai danger. Kenan mu ba za mu yarda ba, mu 'yan Niger ba za mu yarda ba. Kawai a ɗauki mataki na shari'a tsakanin kowace ƙasa da muke tunanin tana da ta'addanci ko tana da sa hannu a ta'addanci wanda ake kamana a cikin ƙasar mu ta Niger. Domin mu Niger ce muke so, mu 'yan Niger ne, kuma za mu mutu kan Niger.